Sauraron mu, barkanmu da warhaka, barkanku da sake kasancewa tare da mu a cikin shirin namu na Dandalin Fasaha na wannan mako da ke zuwa muku kai tsaye daga nan gidan rediyon tarayya Sunshine FM na garin Potiskum akan mita 88.1. Kamar kullum, ni Omale John Achimugu nake shiryawa kuma nake gabatarwa. Shirin namu na wannan mako ya karɓi bakoncin malamin addini, watan a ɓangaren Kiristoci, mai suna Reverend Ibrahim Abako Kure, mai riƙe da ikkilisiyar ECWA na sashen Turanci, watan ECWA Good News na garin Damaturu. A cikin shirin namu na wannan mako za mu tattauna game da kimiyya da fasaha, musamman ma fasahar sadarwa ta zamani. Fasto, mu ne maka lale marhaban.
Malam Omale da masu sauraronmu, barka da safiya.
Madalla Fasto, a rayuwa ta zamto a sawwaƙe ta sanadiyar ci gaba da aka samu a duniya ta fannin kimiyya da fasaha, har wadda ake wa duniyar laƙabi da Global Village a turance, watan duniya a tafin hannu. Fasto, ta yaya ake amfani da wannan kimiyya da fasaha a harkokin addini, musamman ma a addinin taku ta Kiristoci?
Malam Omale, na gode da wannan tambaya. Akwai hanyoyi da dama wanda ake iya amfani da wannan fasaha a cikin ita addinin Krista. Amma da yake ba lokaci sosai muke da shi ba, bari a gurguje a taƙaice in ba da amsan nan da wata misali na yadda aka yi amfani da ita, musamman a lokacin da aka killace mutane a gida a 2020 kenan, lokacin da ita wannan cuta ta corona ta ke yaɗuwa. A wurare da yawa an hana zuwa su masallatai domin a yi jam'i, an hana zuwa coci-coci domin a yi ibada. To sai ya zama cewa su wannan kimiyya da fasaha sun taka rawan gani sosai, domin kama a cikin addinin Krista, coci-coci da dama sun koma ma sukan yi sujadansu a yanar gizo, wanda zaka ga watakila fasto zai yi jawabinsa ko kuma zai yi wa'azinsa, wanda membobi za su iya kallo ko a shafin YouTube ko kuma shafin Facebook da su WhatsApp da dai sauransu. To kaga ɗaya daga cikin misalai kenan wanda nake cewa ana amfani da wannan. Na biyu, yi magana akan cewa akan iya amfani da shi domin a sadar da jama'a wani abu wanda ake so a yi. Don kaga kamar in kai amfani da shafin su Telegram, wanda sukan iya ɗaukan akasarin mutane da yawa, wanda a cikin waɗanda suke membobinka za a iya a sa su a cikin wannan shafi ɗin na ƙungiya domin a dinga ba da sanarwai. Haka ma a isa shafin WhatsApp da shafin Facebook duk akan yi amfani da su domin ba da waɗannan sanarwai. Wannan shine kaɗan daga cikin abin da zan iya faɗi na yadda muke amfani da ita a fannin addininmu na Krista.
Madalla Fasto, na ji daɗin wannan bayanin naka. Idan muka dawo fannin fasahar sadarwa ta zamani, watan ICT, a shin ko za ka gaya mana a alfanunsa ko kuma mahimmancinsa ga lamuran addini, musamman ma a addinin taku ta Kiristoci?
Ita ci gaba da aka samu ta fannin kimiyya da fasaha, dole ne mu ce tana da alfanu ko kuma tana da muhimmanci. Amma kamar yadda ka tambaye ni, a ita sashenmu na addinin Krista, ina so in ce tana da muhimmanci sosai, domin ko ta fuskan sadarwa kaɗai, muhimmancin ta shine akan iya sadar da mutane sanarwa da ake so su samu a cikin lokaci kalilan. Sai ka ga duk yawan jama'an nan, idan za ka ɗauki wani sanarwa, musamman mu ɗauka kamar a shafin WhatsApp ko Facebook ko Telegram ko kuma kowane shafi da wannan ƙungiya take amfani da shi, idan har ka jefa shi a cikin wannan shafi, sai ka tara cewa nan da nan kafin ka ce kobo, mutane masu ɗimbin yawa sun riga sun samu wannan sanarwa kuma sun san menene ake so a yi. Banda haka, yakan taimaka ta wajen wani lokacin fahimtar sanarwan, domin ya yiwu abin da zaka faɗa a baki ko ta fuskan wata yare, ba lalle ne kowa ya cafki kalmomin da ka faɗa a lokacin da kake magana ba. Amma da yake ita a fasahance ko a kimiyyance za a yi ta a rubuce ne, a rubuta domin a tura. Kaga kuwa mutum yana da dama ya karanta, ya ƙara karantawa domin ya samu fahimta. Idan sanarwa ne aka bayar a baka, kaga in ta wuce sau ɗaya ta wuce kenan. Sannan abu na biye shine, ko da ka manta wani bayani ne daga cikin sanarwar da aka bayar, kana iya Zagayowa ka sake karantawa, ko kuma in an riga an sa shi a YouTube ko kuma a wani shafi. Yanzu kamar wannan hiran da muke yi da kai, kaga idan yana shafi a yanar gizo, mutum zai iya komawa ya sake jinta. In a rubuce ne, mutum yana iya sake komawa ya sake karantawa. Amma in kaga mutum ya tashi don ya faɗa ne ko ya bada wannan sanarwa so ɗaya kawai, kaga in ya wuce ya wuce kenan, ba lalle ya sake maimaita wannan sanarwa ba. So waɗannan su ne kaɗan daga cikin alfanu ko kuma muhimmanci na amfani da wannan kimiyya da fasaha da muka samu ci gaba a kanta ta wurin ma fuskan addinin Krista kenan.
Madalla Fasto, fasahar sadarwa ta zamani yana ɗaya daga cikin ci gaba da aka samu ta fannin kimiyya da fasaha, wadda kuma tana da sashi daban-daban. Ɗaya daga cikin sashin shine yanar gizo. A to Fasto, ta yaya malaman addinai suke amfani da yanar gizo a lamuran addini, musamman ma ta wurin isar da manufa ko kuma saƙonni ko kuma jawabai da dai sauransu, ababen da suka shafi addini?
To Malam Omale, kamar dai yadda ka yi bayani akan ita wannan ci gaba ta fasahar sadarwa, kuma ka ba da misali guda ɗaya, ka ce yanar gizo tana ɗaya daga cikin wannan ci gaba. To akwai wata ci gaba ta fasaha wanda ana iya amfani da ita a addinance, kamar a shi addininmu na Krista. Bari in ba da ci gaba ta fuskan fasahar abin da ya shafi kamar majigi. A shekaru da dama mun ɗauka kamar majigi kawai akan nuna hotuna ne masu motsi da ita, ko kuma in ce akan iya nuna fim-fim ne kawai da ita. Amma yanzu fasahar majigi ta kai matsayin da a lokacin da kaga ko fasto a cikin majami'arsa, kamar in baka misali da kaina, a majami'an da nake aiki, a ce idan ina gabatar da jawabi a ranar Lahadi ko wa'azi, ko jiya ma haka ta faru, wato abin da nake faɗi, abin da nake jawabi a kai, ana sa wa mutane a majigi suna ganin shi a rubuce. Yanzu mu ɗauka ko in kira wata sura ko aya daga cikin Littafi Mai Tsarki, wato Bible kenan, zaka ga nan da nan zaka ganta a wannan bangon majigin nan, an sa ta a wurin. Wato kaga zai zama da taimako sosai, ko da lokacin da nake magana wani bai ji ni da kyau abin da na faɗa ba, kaga zai iya ya ganta a rubuce a jikin wannan majigi. Kaga kuwa ta zama masa da taimako. Wannan a fuskan ci gaba na fasaha ta fuskan majigi kenan. Kamar yadda na faɗi a baya, a ita yanar gizo da shafuffuka daban-daban, mu ɗauka YouTube ne, mu ɗauka Facebook ne, mu ɗauka WhatsApp ne, Telegram da Instagram da sauransu, kaga za a iya a can har da su hotuna da kalamai wanda aka yi, idan akwai murya da aka ɗauka ko hoto da aka ɗauka, duka za a iya sa su a wannan wuri domin mutane su samu bayani. To kaga ko da wanda baya cikin majami'a a ranan, idan aka zo ta fuskar yanar gizo in ya aka yi amfani da ita, kaga yana da dama, yana da zarafi da zai iya bibiyan abun da aka yi a cikin majami'a lokacin da baya nan. Kaga kuwa zai samu tabbacin cewa ai abu kaza da kaza da kaza da kaza da kaza ne aka yi ko wancan Lahadin da ban samu na shigo majami'a ba. To kaga muhimmancin ta kenan da kuma yadda muke amfani da ita a cikin addinin Krista.
Madalla, masu sauraro, za mu je hutun takaitaccen lokaci, idan muka dawo shirin zai ɗaura.
Nazarin ka rayuwarka mu daina manta baya. Ba shakka nazarin ka to rayuwarka haka ne. Yawan nasara, yawan ƙoƙarinka, yawan haƙuri, yawan kwarjininka haka ne. Farko ilahu zan ambata, sanadin waƙa ya sa na yi suna. Godiya nake gunsa ba adadi dan shi ya tsare jikina. Waƙa zan yi gun al'umma, Allah ya nufa ku gane batuna. Nazarin ka ne rayuwarka, hakan na saka mawaƙan ga suna. Haƙurin mutum shi yakan sa ya yi nasara, al'umma ku gane. Godiya Miye zai sa butulci na yi mai ne? Ai, ya kamata mu yi nazari a cikin lamari na yau, mu duba. Mu tuna da ranar kiyama, in ka kulla sharri ka tuba. Abinda duk ka shuka a nan duniya, wata rana shi za ka girba. Mu daina nuna kishi a fili, mu bar hasada kan bai da riba. Tabbas duka mai nuna kyashi da wani, ran lahira za ya ƙone.
Madalla, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Idan kuna tare da mu, mun karɓi baƙuncin malamin addinin Kirista mai suna Ibrahim Abako Kure, inda muke tattauna game da kimiyya da fasaha a harkokin addini, musamman ma a addinin tasu ta Kirista. To Fasto, na dawo gare ka. Kafin mu tafi hutun takaitaccen lokaci, ka yi bayanin akan kafar sada zumunta. Ita wannan kafar sada zumuntan kuma tana da shafuffuka da dama wadda mutane ne suke buɗewa domin isar da saƙonni ko kuma cimma manufa. Malaman addinai su ma sukan buɗe waɗannan shafuka domin isar da manufofin su ko kuma saƙonninsu wadda ya shafi addini. A cikin waɗannan shafuffukan kuma akwai na jebu, akwai kuma na gaskiya. Fasto, ta yaya mutum zai iya bambanta tsakanin shafin jebu da kuma na gaskiya?
Lallai ne ƙwarai, haka wannan take. Kowa yakan iya buɗe waɗannan shafuffuka domin ya samu inda shi ma zai ɗan ba da wasu bayanai nasa. A kulla yomi nikan faɗi cewa ita wannan yanar gizo da kake gani, a turance ina cewa za ka samu the good, the bad and the ugly. Duka, wato akwai mai kyau da mara kyau duka akan waɗannan shafuffuka. To hanyar da za ka iya bi ka sani cewa ko wannan shafi jebun shafi ne ko kuma wannan malamin jebun malami ne, da farko dai ya kamata bayan sanin wannan shafi ko sanin sunan wannan malami da ya buɗe wannan shafi domin ya riƙa ba da bayanai irin nasa, yana da kyau shi ma wannan shafi ko wannan malami ka nemi waɗansu bayanai a kansa na yaya wannan mutumin yake. To kaga da farko idan ka gane yanayin mutumin, ka san yanayin abubuwan da zai sa a wannan shafi nasa. So yanzu zai baka daman kai ka tantance, domin yanayin mutum haka yake. Bahaushe yana cewa ai halin mutum abokin tafiyansa ne. To idan ka tantance cewa asali fa wannan mutumin ba mutumin kirki ba ne, to kaga kada ka yi zaton cewa a shafinsa a yanar gizo zai zama da wani abu wanda zai zama da ma'ana ga al'umma. Abu na biyu shine zan yi magana akan yadda zaka san shafi da yake jebu wanda shafi ba na gaskiya ba. Ai mun sani cewa akwai wanda suke buɗe wasu shafuffuka domin ma su cuci mutane, su damfari mutane, su yaudari mutane, su karɓi kuɗin mutane, kuma ba za su tsinana masu abu ko guda na alheri ba. To a su masu ilimin kimiyya sun koyas da mu cewa kowace shafi a yanar gizo tana iya farawa da wani abu makamancin haka, HTTPS. To wato suna cewa idan ka ga HTTPS ɗin nan, to za ka iya yin na'am da wannan shafi, domin wannan S da take jikinsa ya nuna cewa an riga an tantance wannan shafi. A turanci ma'anan wannan S ɗin ya nuna secured kenan, ko kuma tana da security. Wato ta bi duka waɗansu matakai wanda ya kamata ta bi domin a samu tantance ta, kuma an tantance ta kuma an yarda da ita, shi yasa aka bata wannan matsayi. Amma akwai waɗansu shafuka da zaka ga sun yi kama da wannan, sun fara da HTTP amma babu S. To waɗannan ne ya kamata mu yi la'akari da su, ba abu ne wanda ya kamata za mu yi saurin yarda da su ba, domin wannan ɗin ya nuna cewa ba su da security, ya nuna ba a tantance su ba, ya nuna kowa ma zai iya amfani da wannan wuri domin ya yi duk abin da yake so ya yi. Kaga kaman ko a cikin wannan zance ta corona, ai an samu irin waɗannan shafuffuka da yawa wanda suke cewa a akwai gudumawa da gwamnati za ta bayar domin corona, akwai tallafi da gwamnati za ta bayar domin corona, akwai basussuka wanda gwamnati za ta bayar domin Corona. Ni na bibiye wannan abubuwa a yanar gizo, sai na tarar akasari mafi yawancinsu idan ka same su za ka samu ba su da wannan S ɗin da yake jikin wannan HTTP ɗin. Kaga ya nuna akwai alaman tambaya a kansu kenan. To irin wannan bana ma sa su a cikin lissafi, domin sun nuna cewa ba mutanen da za ka yarda da su bane. Abu na biyar shine akwai waɗansu wayoyi da suke hannunmu wanda ko da mun shiga irin wannan shafuffuka suna iya ba mu bayani cewa wannan shafin kamar bata samu tantancewa ba. Kaga kuwa idan kana da hikima da basira, bai kamata ka bada hankalinka irin wancan wuri ba, domin idan bata samu tantancewa ba, to ya kamata ka tambaye kanka su waye ne suke yin abubuwa a wannan shafi. Ina ga idan muka ɗauki wannan matakai, za mu iya gane irin waɗannan shafuffuka da kuma irin malamai da suke na jebu, sun fito ne kawai domin su yaudari mutane, domin su nemi kuɗaɗe daga wurin mutane, su kuma cuce su, su damfare su.
Madalla Fasto, shirin yana ilimantarwa amma kash, lokaci yana ɗaga mana hannu. To a gurguje Fasto, wani kira ko kuma shawara za ka ba al'ummar Kiristoci, musamman ma masu amfani da yanar gizo ta wurin neman bayanan da ya shafi ita addinin taku ta Kiristoci, da kuma masu mu'amala da malaman addinin Kiristoci a shafinsu na kafar sada zumunta kamar su Facebook, a Instagram, Twitter, Telegram da ma sauransu, da su yi hankali kada su fada a hannun jebun malamai ko kuma a jebun shafi?
To Malam Umale, kamar yadda ka ce a gurguje domin lokaci ma yana ɗaga mana hannu. Na ɗan ansa wani ɓangare na wannan tambaya a cikin bayani da na bayar a baya, amma zan ƙara buga kusa da cewa kada mu zama da saurin amincewa da wani sabuwar shafi da muka gani ko wani sabon malami da muka gani wanda yana ƙoƙarin yada manufofi na wannan addinin mu ta Krista, ba tare da tukuna mun tantance mun san matsayi da kuma tauhidin irin wannan mutumin ba. Kaga kira na farko kenan. Kira na biyu, ko da mun amince da wannan shafi, ya kamata loto-loto mukan kwatanta irin abun da waɗannan malamai suke faɗi a wannan shafuffuka ko kafofin sada zumunta da abun da malamanmu na gida wanda muke tare da su yau da kullum suke gaya mana, da irin koyaswa da suke mana, da irin jawabai da suke mana. Dole mu sa shi kaman akan sikeli mu auna domin mu gani cewa ko ita wannan tana tafiya akan tafarki mai kyau ko ba mai kyau ba. Ya kamata loto-loto mu yi wannan. Idan muka yi haka ne za mu fi zama da madafa mai kyau domin kaucewa ko kuwa gujewa waɗannan jebun shafuffuka ko kuma waɗannan jebun malamai. Domin wani lokaci ma zai iya zama shafin ba jebun shafi ba ne, amma akwai abin da a turanci ake ce da shi hacking. Waɗansu sukan iya shiga su kaman sace wannan shafi ɗin, sai su mai da shi wajen aikinsu na alfasha, domin dama an riga an amince da wannan shafi. Kaga kuwa idan suka sace ta, su za su yi amfani da ita domin manufan kansu da burin kansu. Shi yasa na ce ya kamata loto-loto muna tantance irin abubuwan da ake faɗi a wurin, irin jawabai da ake sa mana da dai sauransu. Kada mu sake mu yarda da shi 100% a kowane lokaci, amma bayan ɗan lokaci mu ɗan tantance. Ina ga kaman za mu samu madafa a nan.
Tarihi ya nuna wanda kake hasada da shi ya yi ƙarfi. Bai kamata kai fargaba ba, hasadar za ta sa shi ya yi zurfi. Allah shi yake yi ma bawa baiwa, kar mu ɗiba da zafi. Tunda in za ka yi kula, masu ruwa su kaɗai ke da kifi. Rayuwa ashe na da sauƙi, mu so juna al'umma mu gane.
Madalla masu sauraron mu, da fatan kun ji daɗin wannan shiri inda muka tattauna da babban bakon namu akan kimiyya da fasaha a cikin al'amuran da suka shafi addini, inda ya mana bayani yadda ake amfani da ita kimiyya da fasaha, musamman ma fasahar sadarwa ta zamani, a lamuran da suka shafi addinin tasu da Kiristanci. Ya kuma yi mana bayanin mahimmancin fasahar sadarwa ta zamani ta wurin isar da saƙonni. Masha Allah. Fasto, muna godiya ƙwarai da gaske.
Malam Umale da masu sauraronmu duk ina cewa ni ma na gode.
Kuma duka-duka a nan za mu dasa aya a cikin shirin na Dandalin Fasaha na wannan mako.
Da fatan masu sauraro kun ji daɗi kuma kun amfana da wannan shiri. A madadin babban bakon namu, Reverend Ibrahim Abako Kure, mai riƙe da ikkilisiyar ECWA da sashen Turanci, watan ECWA Good News na garin Damaturu, da kuma gidan rediyon tarayya Sunshine FM na garin Potiskum. Ni Omale John Achimugu da na shirya na gabatar nake muku sallama. Da fatan za ku tare mu wani mako mai zuwa idan Allah ya kai mu cikin sabon shirin namu. Kada dai ku manta, domin ci gaba da samun shirye-shiryenmu za ku iya bibiyan mu a shafinmu na yanar gizo, watan www.sunshinefm.com.ng, ko kuma ku bibiye mu a shafinmu na Facebook, watan www.facebook.com/sunshinefm88.1 Potiskum, ko kuma ku bibiye ni a shafina na Facebook, watan Omale John Achimugu. Har ilau za ku iya samu na a lambar waya kamar haka: 07062302616.